Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya mu'allimat.
Jiya na yi kuskure, na ce za mu tashi aya ta 252 ko? 251 ne, insha Allah yau za mu ci gaba daga aya ta 255. Allah ya amfanar da mu da abin da muke saurara.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya mu'allimat.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. A jiya mun tsaya daidai kan Ayatul Kursiyu, wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ita ce shugabar ayoyi, Suratul Baqara kuma ita ce shugabar surori, da kuma kasa'isunta da fa'idodinta duka dai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu mu lizimci karanta ta don hirzi, don neman albarka, don kuma neman samun dacewa shiga rahamar Allah yayin da mutum yake karanta ta bayan kowace sallar farilla. To Allah ba mu albarkacin Alƙur'ani baki ɗaya. A wannan kuma ta sauka ne yayin da wani bawan Allah shi ya shiga musulunci, sai ya kasance yana da wasu yara wanda su ba su shiga musuluncin ba. To shine sai ya nemi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi izini ya tursasa su lallai su zo su ba da gaskiya. To saboda haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa, haka Allah ya yi shi, bai taɓa faɗar wata magana da son zuciyar shi ba. Abinda duk zai faɗa sai Allah ya mashi izini sannan yake faɗa. Sai aka saukar da aya cewa la ikraha fid din, babu tilasti a cikin addini. Wa man yakfur bi daguti wa qad tabayyana rushdu min al-ghay. Haƙiƙa shiriya ta bayyana daga hanyar da take ta ɓata ko ta zalunci. Duk mai hankali an gaya ma ga inda za ka bi Allah, ka bi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan 'yan rayuwar kaɗan, ka koma ka shiga cikin rahama ta har abada. To ai lallai in kana da hankali za ka kama wannan hanyar, ka bar wadda za a ce ga inda za ka yi saɓo a ɗan ƙanƙanin lokaci shine a rayuwar duniya. Sannan in aka kuskure ba ka tuba ba, ka koma ka dawwama cikin azaba wadda ba ta da ranar yankewa. Kaga kenan mai hankali zai ɗauki hanyar shiriya ya rabu da hanyar ɓata ko hanyar zalunci. Domin duk wanda ya ƙi ba da gaskiya da Allah, to bai zalunci kowa ba, kanshi ya zalunta. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy wa man yakfur bi daguti wa yu'min billahi, wanda duk ya kafirce wa ɗagutu Ya yi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, haƙiƙa ya yi riƙo da wata irin igiya wadda take mai ƙwari, lam fisama laha, wadda ba ta katsewa. Wallahu sami'un alim. Allah mai ji ne kuma Allah masani ne ga dukkan abin da muke aiwatarwa. Abin da ke ɗagutu, duk abin da zai shiga tsakaninka da mahaliccinka, ya raba ka da gaskiya, ya raba ka da Allah, ya raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan abin ana kiran shi ɗagutu. Imma dai sheɗan ne na haƙiƙa, imma sheɗanin mutum ne, imma wani abu ne wanda yake da alaƙa da sheɗanci. Domin kuwa a wata aya tana cewa alam tara ilal lazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila ɗaguti wa qad umiru an yakfuru bi. Ta sauka yayin da wani munafiki daga cikin musulmi suka yi jayayya ko rigima ta haɗa su da wani wanda shi bai ba da gaskiya ba, kafiri ne. To a yayin nan sai ya ce to su je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke masu hukunci. Yayin da suka je, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ruwan shi da cewa wannan musulmi ne a ɗauki haƙƙin da ba nashi ba a bashi, ko saboda wannan kafiri ne a zalunce shi akan abin da bai yi ba a liƙa mashi laifi. In dai hukunci ya zo, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin hukunci na adalci kamar yadda Allah ya umarce shi. To shi wannan munafiki shi ne wanda baya da gaskiya. Muka ce munafiki yana cikin musulmi kenan ko? Saboda haka sai ya ce, ya nuna cewa wannan hukunci da aka yi bai mashi ba. So ya yi a ce in an je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da bai da gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya goyi bayan shi. To bayan an tashi daga wannan hukunci, sai ya ce a'a, yana ganin wannan maganan a baibai aka gaya wa manzon Allah ita sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka su je wurin shugabansu na Yahudawa ya je ya yi masu hukunci. Sai ce a'a, sai ce to bari su tsaya wurin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Aka shiga aka tadda Sayyidina Umar, aka ba shi labarin duk abin da ya wakana. Ya ce annabin ya yi hukunci sallallahu alaihi wasallam? Ya ce eh, ya mamu hukunci, amma dai abin da ya sa hukuncin bai kwanta man ba, saboda maganar da aka gaya mashi ba a daidai aka gaya mai ba, shi ya sanya ya zartar da hukuncin wanda shi a'uzu billahi bai yi ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce kun tabbata haka aka yi? Aka ce eh. Sai ce to ku bari in shiga gida, zan zo in yanke ma hukuncin da aka yarda da shi sosai. Yana shiga ya ɗauko takobi ya ɗage mai kai. Sai mutane suka koma suka ce ai ga Sayyidina Umar can ya kashe musulmi. Aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai har abada Umar ba zai taɓa jarumtar da zai kashe musulmi ba, sai dai akwai abin da yi. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zartar da hukunci, ya ji zuciyar shi bata aminta da hukuncin nan ba, to lallai shi wannan mutumin ba musulmi ba ne ba, bai sallama ma Allah ba. Saboda haka wancan aka ce yuriduna an yatahakamu ila ɗaguti, ma'ana yana so a je wurin wanda zai karɓa haƙƙin da ba nashi ba, ya ba wani zalunci, a mai hukunci na zalunci. To saboda haka kun ga shi ma wannan ya zama ɗagutu kenan. Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu taslimi bi jahi Rasulillahi
sallallahu alaihi wasallam.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allahu waliyyul ladina Yukhrijuhum minaz zulumati ila nur wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila zulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ne Allahu waliyul lazina amanu, Allah shi ne majibincin lamarin muminai. Wallazina kafaru, su kuwa inda suka kafirce wa Allah, auliya'uhum dagutu, dagutu su ne waɗanda suke jibintar lamarinsu, a ma'ana su ne wanda suka sallama akan sha'aninsu na kaucewa hanyar Allah da kaucewa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da barin gaskiya. Yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, suna fitar da su daga haske zuwa dufai. A shi Ƙur'ani duk mafi yawa in ya ambaci haske, to ana ambata shi da haske a kalma ta mufradi, abin da yake guda ɗaya, domin duka hanyar Allah gaskiya ce kuma haske ne. Amma hanyoyin da suke na ɓata suna da yawa, imma munafunci, imma kafirci, imma fasikanci, imma munkiranci, duk ga su nan dai da yawa. Saboda haka ya ce to yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, su ɗagutun nan suna fitar da su daga haske na hanyar Allah zuwa ga dufai na kaucewa Allah. Yukhrijunahum minan nuri ila zulumat ulaika ashabun nar, wa'innan su ne ma'abuta shiga wuta, hum fiha khalidun, kuma su masu dawwama ne a cikin wutan nan. Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wata'ala shine majibincin lamarin muminai. Muminai sun jibinci lamarin Allah, Allah ma ya jibinci lamarinsu. Su ne za ka ji zaɓaɓɓun bayan Allah da suka narke suka tafi a cikin bin Allah. Allah yana cewa ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lallai su waliyan Allah su ne wanda babu tsoro babu baƙin ciki a tare da su. Kamar an tambayi to meye siffar su, Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, sun yi imani sun sallama wa Allah ciki da bai, sannan kuma sun zamo masu tsoron Allah ne. To Allah ya sa muna cikin zaɓaɓɓu waliyan Allah subhanahu wa ta'ala.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Sannan kuma kamar yadda al'ada Alƙur'ani take, idan an yi wani hukuncin sai kuma a juyo a ba da ƙissa, sai kuma a juyo a ba da wani tarihin a don nishaɗantar da ɗan adam musulmi da jin daɗin shigar abin da ake so a riskan mashi na saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To shine Allah yake cewa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, baka gani ba ilal ladhi hajja Ibrahima, akan mutumin nan da yayi jayayya da Annabi Ibrahim alaihi salam, shine Namruzu ɗan Kan'ana. Ana ce mashi Fir'aunan Annabi Ibrahim kenan. Yana daga cikin mutane huɗu wanda suka mallaki duniya baki ɗaya. Biyu muminai ne, biyu kuma waɗanda ba muminai ba. To shi yana ɗaya daga cikin wanda ba muminin ba. Ganin cewa ana tehullahul mulk, abu cewa Allah ya bashi mulki, shi ya sanya yake wa Annabi Ibrahim alaihi salam jayayya akan abin da yake gaskiya.
A iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, lokacin da yake tambayan cewa shi wai Annabi Ibrahim alaihi salam wani irin ubangiji ne yake kiran mutane su zo su bauta mashi? Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce ni ubangiji na shine wanda yake rayawa kuma shine wanda yake kashewa. Sai ya ce ana uhuyi wa umit, to ai ni ma in dai maganar rayawa da kashewa ce, ni ma ina yi. Sai ce a je a ɗauko a mutane guda biyu daga prison, gidan bursuna, wanda an riga an yanke masu hukuncin rai da rai. Aka je aka kirawo su, aka kashe ɗaya nan take sa aka kashe shi, ɗaya kuma ya ce an yafe mai, ce to ka gani ma na kashe wannan na raya wannan. Saboda haka ana uhuyi wa umit. Ƙala Ibrahim, Annabi Ibrahim da ya ga wannan ai shirme ne, ba hujja ba ce ba. Sai ce to fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriqi, ni ubangiji na Allahu yana hudo da rana ne daga gabas kullum, ba taɓa wayewar gari ba aka ce yau rana ta makara ba ta hito ba, kamar yadda kuma ba aka taɓa waye a yammaci ba a ce yau dare ya makara har yanzu bai zo ba. Ya ce to ni ubangiji na yana wannan aikin a daidai kan tsari. Fati biha minal maghribi, to kai abin da nake so da kai yau, ka zo da ranarka daga yamma. Fa buhital ladhi kafar, nan take sai ya ɗimauce ya ruɗe. Allahu la yahdil qawma zalimi, Allah ya kasance baya shiryar da mutane azzalumai. Ma'ana shi duk wanda ya zalunci kanshi, kai ka san cewa a wannan abin da ya faɗa, duk mai hankali ya san magana ce kaɗai ya faɗa da baki, amma kowa ya sani Allah shi ke halitta ɗan adam kuma shi ke kashe shi in lokacin mutuwar shi ya yi. Sannan kuma Allah shi kaɗai yake da ikon zartar da hudar da rana daga gabas ya faɗar da ita yamma. Ba wani wanda yake da ikon ya kwaikwayi irin wannan aikin da Allah Subhanahu wata'ala yake yi sai dai shi kaɗai. To shi wannan Namruzu yana ganin cewa mulkin da Allah ya bashi shine ya ruɗe shi, ya kai shi da yi wa Annabi Ibrahim alaihi salam jayayya. Shi kuma Annabi Ibrahim, in ban manta ba, shine a Allah Subhanahu wata'ala yake gaya mashi Khalilur Rahman, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. To kasancewar shi yana da mulkin duniya a hannun shi a wannan lokacin, to duk wani abincin da za a aunar sai an je ta taskar shi sannan ake auna, ma'ana ko za a siya ne ko kuma ma'aikata ne waɗanda za a bayar. To Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya nemi awo a wajen shi, sai ce a tunda dai ya kafirce bai yi imani da shi ubangiji ba ne, ba za a bashi ba. Shikenan Annabi Ibrahim ya juya da buhunnan nashi ya kusa shiga garinsu, sai ya ce bari ya yi hikima don ya kwantar wa iyalansa da hankali. Sai ya cika wannan buhunna da ƙasa, aka shiga da su. Lokacin da ya shiga gida dare ya yi, aka jingine wa'innan buhunna aka aje. Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya kwanta bacci bai ce wani abu ba. Yayin da iyalin shi ta fito sai ta ga buhunna jingine. Annabi Ibrahim alaihi salam kafin ya tashi kawai tana zuwa sai ta ga garin alkama mai kyau, ta ɗauka ta ci gaba da haɗa gurasa. Yana tashi Annabi Ibrahim sai ya ji ƙamshin abincin nan, sai yake tambayar ta, kai ina aka samu wannan abincin? Saboda ya riga ya tafi nema babu komai ba kuma a samu ba. Sai ta ce to ai wannan daga khalilinka ne muka same shi. Wane ne? Allahu. Ai ma'ana wannan ƙasa da aka aje, Allah da rahamar shi, don kada ya sanya Annabi Ibrahim ya shiga cikin damuwa, sai Allah ya maida ta ta zama garin alkama wadda za a sarrafa abinci da ita. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ƙara gode ma Allah cewa lallai khalilina yana so na, ma'ana Allah Subhanahu wata'ala yana so na. Don haka in ban manta ba, Annabi Ibrahim alaihi salam mutum ne wanda yake mai dukiyar gaske, yana da dabbobi wanda saboda tsabar wadata idan baƙo ya zo, in aka yi baƙi sai a banƙare masu shanuwa ko ɗan maraƙi, shine abincin tarbar baƙinsa. Saboda ka san in ba mai kuɗi ba, ko baƙo ne kake yi, a ce da baƙo ya zo gidanka sai an yanka mashi kaji, Ai ka san sai an jinjina ma, ballantana a shanu. To saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salam mutum ne mai dukiya, ya mallaki dabbobi da yawa. To saboda haka wannan dabbobi nashi, musamman shanu, sai ya zamana karen da yake raka su kiwo, sai shi kanshi karen adon zinarai aka yi mashi, munduwa munduwa na zinari da sarƙar zinari aka rataya mashi. Allah da rahama shi, shi Annabi Ibrahim alaihi salam makusancin Allah ne. Sai wani mala'ika yake cewa Annabi Ibrahim, wannan dukiya mai tsada ka rataya ta a wajen kare, kare kawai? Sai ce, to ai dukiyar duniya kayan banza ne, saboda haka shi yasa na haɗa ta da abin banza, ba gabana take ba. Sannan wata rana wani mala'ika yana jin daɗin yanda alaƙa Annabi Ibrahim alaihi salam take da Ubangijinsa, sai ya roƙi Allah shi ko da Allah a bashi dama zai je ya jarabci Annabi Ibrahim alaihi salam. Lokacin da wannan mala'ika ya zo ya tadda Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin dabbobin nan nasa, yana zuwa bai ce komi ba, ya ce, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Annabi Ibrahim ya juyo da farin ciki da jin daɗi da murna, saboda ni an yi zikiri, ya ji daɗi. Saboda haka kawai sai ya ɗibi wani yanki na dabbobin nan sai ya ce, "Kwashi duka na baka," saboda ya zo da suran mutum. Sai ya ƙara cewa, "La ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam." Annabi Ibrahim alaihi salam ya ƙara ɗauko sauran dukiya nan ta dabbobinsa ya bashi. Wannan mala'ika ya ƙara cewa, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce, "Kai, ka yi man abu mai daɗi, da za ka ƙara duk abin da na mallaka wallahi duk na baka, saboda soyayya ta da Ubangiji na, yanda na ji ka ambace shi na ji daɗi." Sai ya ƙara, "La ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam." Wannan mala'ika kawai Annabi Ibrahim ya ce, "Duka abin da na mallaka na baka, tafi da shi." Wannan mala'ika sai ya juya zai tafi. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce, "A'a, ka dawo ka ɗauki dukiyarka, da gaske nake na baka. Ai ka faranta man rai, ka ambaci sunan Ubangiji na masoyina. Saboda haka wannan zikiri da kai na ji daɗin shi, ya fi man komai." Ya ce, "A'a, ai ka ji, ka ji, ni mala'ika ne, dama zuwa ne in ma jarabawa. Saboda haka ka ga tafiyata." Annabi Ibrahim alaihi salam wannan dukiya ya ce, "To ai na riga na yi niyya na bada ta don Allah, saboda haka ba za ta koma a hannuna ba." Sai ya ɗauki wannan dukiya ya je ya sayi kayayyaki masu tsada na gini, ya je ya zuba su a Baitul Maqdis, aka gyara masallacin Baitul Maqdis da shi. Kaga soyayyar Annabi Ibrahim da Allah kenan. Shi ya sanya duk wanda ba masoyin Allah bane, Qur'ani ya ce, "Iza qila lahum la ilaha illallahu yastakbirun." Wani lokacin da ya ji ana zikiri, Allah ya tsare mu, sannan zuciyar shi ke tafasa, yana cewa an matsa mashi, an hana shi bacci, an hana yaran shi bacci ko saboda ni. To ai ba wani abu bane ba, soyayya Allah ce bata huda zuciyar shi ba. Amma su bayin Allah, mu duba Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya tura shi, ya tura wani ɗan aike wajen shi, yana zuwa ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda ya je nema buƙatar ragon suna, yana zuwa ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar ya ce mai na'am, saboda jin daɗi da natsuwa da yanda sunan yake tasiri a cikin zuciyar shi. Shi kuma wannan mutumin bai san sirrin ba, ya ƙara ambata mai sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na'am. Shi ya ce, "A'a, ka ji fa abin da ya ce ka bani fa." Ya ƙara cewa, manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam ya aiko ni. Ya ƙara ambatawa, ya ce, adadin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi da ya maimaita, adadin ragunan da ya bashi. Ya ce, "Da ka ƙara, wallahi da haka zan ta ƙara maka." Saboda ni, saboda tsabar soyayya. Allah ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne za ka so ka gama ma Allah komai. In ka ce ba ka son Allah, Allah bai damu ba.
Ka ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah yana yi da kai. Allah ya ƙara mana soyayyarsa. Domin ba za ka taɓa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai ka so Allah. In ma ka faɗa, ba gaskiya ka faɗa ba ko? A Hausawa ma sukan ce mai son uwa. Ba za ka ce kana son ɗa amma uwar ba za ka yi da ita ba. To akwai dai wani abu daban. Allah ya ƙara mana son manzon Allah.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Haka ma sai Allah ya ƙara kawo wata ƙissa wadda za ta nuna mana ƙarfin imani da kuma shakku. Cewa أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها, ko kuma kamar misalin ƙissar mutumin nan da ya wuce wata alƙarya, alhali wannan alƙarya an riga an rusa dukkan ginshiƙanta da gine-ginenta. قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها. Ganin wannan alƙarya cewa kamar ta mutu, to yaya za a yi? Sai ya ce, أنى يحيي هذه الله بعد موتها. Ya za a yi Allah ya raya wannan alƙarya bayan ta mutu? أنى يحيي هذه الله بعد موتها. To nan take Allah ya ji abin da ya faɗa, sai Allah da rahamar shi zai ba da misali ko ya buga wannan amsar akan kanshi. فأماته الله 100 عام. Sai Allah ya kashe shi nan take, aka kwantar da shi a matsayin wanda ya mutu zuwa shekara 100. ثم بعثه, sannan cikin rahama Allah kuma Allah ya tada shi ya busa masa rai. Ƙala فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت. Sai Allah ya tambaye shi, wai zamanka a nan wurin tsawon wane lokaci ne? Awa nawa ne? Kwana nawa ne? Wata nawa ne? Duka shekara nawa ne dai? Kam nawa dai? Ko ma menene, nawa tsawon zaman da kai a nan? Sai ce يوما أو بعض يوم. Yana tsammanin ko wuni ɗaya ne ko ko wani sashen wuni ne, saboda an ce daidai lokacin da safe ne, sanda kuma aka tashe shi yammaci ne. To don haka sai yake tunanin ya yi wuni ɗaya ne ko kuma bai ma kai wuni ɗaya ba a wannan lokacin. أنى يحيي يوما أو بعض يوم. Sai Allah ya ce mashi بل لبثت 100 عام. Ai nan wurin ka mutu ne tsawon shekara 100. Yanzu shekara ka 100 kana gawa, yanzu aka falkar da kai, aka busa maka rai. فانظر إلى طعامك وشرابك. To lokacin da ya taho, ya taho da guzurin abinci da abin sha. Sai aka ce to ya duba yanda abincin nan nashi yake, ya kuma duba abin shan nan nashi, kamar a ce wani soft drink ne haka ya taho da shi.
Fanzur ila da'amika wa sharabika lam yatasanna. Gashi abincin bai komi ba, sannan ruwan ma bai komi ba, bai canza ba tsawon shekara 100. Wanzur ila himarika, ya ka ce amma ka dubi jakinka, walinaj'alaka ayatan linnas. Allah ya ce mun yi wannan don mu sanya ka ka zamo aya wa mutane. Lokacin da ya duba jakin, ba wai mutuwa da ruɓewa ba, hatta ƙasusuwan jakin sun rududdige. Shekara fa 100 da mutuwa, irin shekarun wa'incan zamunnan, ba irin ma shekarunmu ba na yanzu. Saboda haka ka san daɗewar ta yi daɗewa. Ya ce to, wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas, wanzur ilal izami, ka dubi wannan ƙashin, ma'ana ƙasusuwan nan na jakin nashi yanda suka rududdige. Kaifa nunshizuha summa naksuha lahama, yaya Allah zai tada shi, sannan bayan ya tada ƙashin a matsayin rafta kuma a lulluɓe shi da nama. Nan take yana kallo ƙasusuwan nan Allah ya tada su ya gina su, yana kallo da ikon Allah aka lulluɓe wannan ƙashin da nama, aka lulluɓe duk sauran halittu, aka ɗora mai fata, ya tashi ya fara kuka, jakin shi dai wanda ya sani. Kaga wannan aya ce daga ayoyin Allah. Duk abin da aka ce ma Allah zai yi, inna Allah ala kulli shay'in qadir, ka sallama kawai. Ko ma menene, ba duk abin da ka sani, ba iyakar sanin ka kaɗai ne zaka ce a'a, abin da baka sani ba ya ƙare babu shi. A'a, Allah yana da iko ya komi a sanda ya so, a inda ya so, a yanayin da ya so kuma. Shine yake cewa wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas, wanzur ilal izami kaifa nunshizuha summa naksuha lahama, falamma tabayyana lah, yayin da ya tabbatar, aka bayyana mashi da cewa lallai jakin nan ga yanda ya gan shi a rididdige bayan mutuwa, gashi kuma yanda Allah ya tashe shi, ya hura mashi rai, ya koma kaman da. Qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sai ce lallai kam na samu ilimi cewa lallai Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Saboda haka mu musulmi ba sai an yi an ta kwana-kwana da an ce ma Allah yana da ikon ya yi abu, ko kuma me yasa aka yi abu, ko ka zo ka tadda wani abu a ikon Allah ne, to ya shiga cikin zuciyarka yanda muke faɗa da baki. Kaza ka ikon Allah, to ka tabbatar da ikon Allah daga bakinka har cikin zuciyarka. Allah ya ƙara mana taslimi. Bijahi Rasulullahi.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن إليك. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Allahu Akbar. Shi wancan lokacin da ya yi wannan tunani na cewa ya Allah zai iya tada wannan gurin, kaga in kai comparing, ka haɗa da magana Annabi Ibrahim alaihi salam, kaga shi wancan babu ladabi a ciki, sai aka ɗora hukuncin ansar a kan shi. Amma shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya Rasulullahi, ka tuna, sallallahu alaihi wasallam, iz qala Ibrahim, yayin da Annabi Ibrahim yake cewa, rabbi arini kaifa tuhyil mauti, ya Ubangiji, ka nuna mani yaya kake rayar da matattu. Rabbi arini kaifa tuhyil mauti, qala awalam tu'min. Allah ya san halin imanin Annabi Ibrahim alaihi salam, amma sai ya tambaye shi, shin baka yi imani ba ne? Baka sallama ba? Ya ce, a bala walakin liyadma'inna qalbi, na yi imani, na yi tambayar in ga haka ne don zuciyata ta natsu. Ma'ana don a nuna mamu ne Allah ya tabbatar da ikonsa.
Qala awalam tu'min? Qala bale walakin liyadma'inna qalbi. Qala fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayk. Sai Allah ya ce to ka ɗauki a tsuntsaye guda huɗu daban-daban, fasurhunna ilaika, dukkan suka yanka suka cakuɗa su, summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, sannan ka zuzzuba naman da ka cakuɗa ɗin kowane dutse, duwatsu guda huɗu kowane yana wuri daban, a ɗauki wancan naman da aka haɗe shi aka yamutse shi da gashin da komai da komai, a ɗauke shi kowane dutse a je a zuba a kaso ɗaya, ma'ana kaso huɗu kenan. Summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ud'uhunna, sannan kai Annabi Ibrahim alaihi salam kenan sai ka kirawo wa'innan tsuntsaye, ya'tinaka sa'aya, za su zo maka da gaggawa da sauri. Wa'alam anna Allah ala kulli shay'in qadir azizun hakim. Ka sani lalle Allah subhanahu wata'ala mabuwayi ne kuma gwani. An ce Annabi Ibrahim alaihi salam sai aka ce ya samo tsuntsaye guda huɗun nan, su ne da zakara, da ɗawisu, da hankaka, da shaho. Su ne aka ce ya kamo su, ya daddaka su, ya haɗa. To duka in ka duba waɗannan kowane ɗabi'ar su akwai a inda ɗan adam yake musharaka da irin wannan ɗabi'ar. Shi dai ɗawisu akwai ado, shi kuma zakara akwai son girma, shi kuma shaho ko shaho shi kuma akwai haɗama, handama kenan. To saboda haka idan mutum ya daddake zuciyar shi ya raba ta da waɗannan ɗabi'un, to zai zauna lafiya, ya zamo mai gudun duniya, ya fuskanci Allah shi kaɗai. Saboda haka sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya aiwatar yanda Allah ya ce mashi, wa'innan tsuntsaye ya daddake su, ya haɗa su, ya daddaka, ya yi kaman yanda Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi. Duk wanda ya kira sai ya ga kowane ɓangare da aka aje naman nan kishi huɗu ya taho da naman da ƙasusuwan da gashin ya taho ya haɗu ya ginu. Misali an kira zakara, to duk wani ɓangaren jikin shi da ke a kowane wuri ya taho, ya taho ya haɗu, ya girgije, ya yi cara irin ta zakara, kamar daman shi ne ɗin nan wanda ba a yanka ba. Duk tsuntsun da ya kira sai gashi Annabi Ibrahim alaihi salam a ganin idon shi yanda Allah ya nuna mashi ya tashi ba tare da wata wahala ba, ya haɗu da naman shi, ba abin da ya rage ya yi saura. Sannan sai Allah ya ce wa alam annallaha azizun hakim, ka sani lalle Allah buwayayye ne kuma gwani ne. Duk abin da aka ce ma Allah zai yi ko ya yi, to lalle babu shakku babu kokonto, Allah ya wuce haka nan, laisa kamislihi shay'un. Babu wani tunanin da zaka kamanta Allah da shi cewa da kamar kaza ko kamar abu kaza, ya wuce nan. Subhanahu wata'ala. Allah ƙara mana tauhidi da taslimi bijahi Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. A mun ji ƙissar fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa, mun ji kuma inda aka keɓanci Annabi Ibrahim alaihi salam da irin ladabinsa da yake yi a gaban Ubangijinsa har Allah ya nuna masa abin da yake nema ɗin. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan abin da ya fuskanta, to ba wai sai ya ma roƙa ba, kafin ya roƙa kawai Allah zai ce mashi ga abin da yake nema ɗin an bashi. Misali, kun ga Annabi Musa alaihi salam, sanda aka aike shi cewa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah cewa ya gaba ɗaya, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zaharak wa rafa'na laka dhikrak. Fifiko ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah subhanahu wata'ala duk abin da Annabi Musa ya roƙa a wassa a ƙirjinsa, a yalwata duk nauye-nauye, a ɗauke harshensa ya zama baya da wani gura-gura kamar yadda yake, a ɗauke duk abin da ya yi nauyi ko ya ƙunci a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka Allah ya riga ya bashi, har ya ce mashi wa rafa'ana laka zikrak. Baka taɓa jin an ce la ilaha illallahu ba, ba tare da an cika da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda za a kira sallah, ala dole sai an ambaci Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai tada iƙama zai kabbara sallah, lallai sai ya ambaci ashhadu anna Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai duk inda ma dai wani ado ya kai ado, daga an ce Allahu, to in an ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan za ka ga kalmar ta cika, wurin ya yi kyau, wurin ya yi ado. Allah ya ƙara mana sansa, Allah ya ƙara mana ganin girmansa sallallahu alaihi wasallam. To shine har aka gangaro shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake son mu, yake tausayin mu a gaban mahaliccinsa. A masalin lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil. Misalin wanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah, to kamar misalin ƙwaya ce wacce aka shuka ta misali a ƙasa, ambatat sab'a sanabil, sai ta fitar da zangarnu guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, cikin kowane zangarniya akwai ƙwarori guda bakwai, a guda 70. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a cikin kowane a guda 100. To in ka haɗa, za ka tadda ya koma 700, ƙwaya ɗaya ta haifi ‘ya'ya 700. To Allah ne yake ba mu misali, shin ƙasa da ruwan damina ko ƙasa da ruwa an haɗa su da falalan Allah sun haɗu daga ƙwaya ɗaya sun lullunka wa mutum har ya koma 70, to ina ga kuma taskar da abin da zai fito daga cikin taskar Allah. Saboda haka yake cewa, wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana lillinkawa ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah shi mayalwaci ne kuma masani. Don haka dukkan abin da mutum zai yi na aikin alkhairi, to a wurin Allah bai gajiya, taskar shi ba ta ƙarewa da ninninka ma mutum ladar da zai bashi. Sai dai gwargwadon tafiyarka ko gwargwadon matsayinka a gurin Allah, gwargwadon yawan ladan da ake baka. Kamar yadda falillahi al-akhiratu wal ula, da duniyar da lahira duk na Allah ne. To a nan za ka tadda akwai masu albashi ko? Ana aikin gwamnati a ba mutum albashi. Shin ma'aikatan gwamnati nan kowa yawan albashi da ake bashi in wata ya yi, da ofisa da lebura da ɗan aike da wane ne? Kaga kowa gwargwadon matsayin shi da darajar shi a gwamnati, gwargwadon irin albashin da ake yankawa a bashi. To haka yake a gurin Allah, gwargwadon tafiyar ka da ƙarfin imanin ka, gwargwadon ikhlasin ka da ka ba wa Allah a wurin wannan aiki, to gwargwadon abin da zai baka. Amma dai daraja ta farko a gurin Allah, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki ƙwara ɗaya, to za a linka a bashi 10 kwatankwacin haka. To in an ƙara, shine za a koma daga 700, misalin da wannan aya ta kawo cewa masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. In ka ƙirga 100 100 sau bakwai, shine zai baka nawa? 700. To saboda haka daga 10 in matsayinka ya ƙaru a gurin Allah, to sai ka samu duk aikin alheri ɗaya an baka lada 700. To daga nan akwai hadisin Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu da yake cewa lallai mumini zai yi aikin alkhairi guda ɗaya, sai Allah ya bashi lada miliyan sau miliyan 2. Miliyan sau miliyan 2, alfai alfi hasana. Wane kamfani ne za ka yi aiki ƙwaya ɗaya Ko a cikin abin da bai kai minti 1 ba a baka miliyan ko da ɗaya ce, babu shi sai kamfanin Allah. In kai zikiri ɗaya a wannan martabai, za a lillinka maka falalan Allah da yawa. To balle kuma a je gurin salati. Salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine aikin da ba a kwatanta komai da shi a wajen lissafin lada da kuma martaba. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Duk abin da aka ce ma ga yanda Allah ya ce a yi, to ka yi da yaƙininka da ikhlasinka kuma ka yi don Allah. Idan imaninka kuma ya ƙaru, to shine za a ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka saukar mishi da ayan man ja'a bil hasanati, sai da ya roƙi Allah, Allah ka ƙara wa al'ummata. Aka ce to an ƙara, aka kawo 700. Sai aka ce to, ya ce ya Allah ka ƙara wa al'ummata. Sai aka ce man zallazi yuqridullaha qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yudha'ifu liman yasha. Ce to Allah yake cewa wa zai bani rance, ma'ana abin da ka taimaki wani mabuƙaci da shi, saboda tausayi da kulawar Allah ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya jingina abin da kanshi, ya ce rance ne ma a wurin shi. In kuma ya tashi maidowa, fa yudha'ifuhu lahu ad'afan kathiran. Shi Allah in ya ce da yawa, wane ne ya isa ya ƙididdige yawan nan? Babu shi. Sai ce zai lillinka ma mutum linkawa mai yawa. Ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kar kai tsammanin taskar za ta ƙare, shi Allah yana da yalwa a duk abin da yake da shi. Kamar yadda wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mutanenku da aljannunku da law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, kowa da kowa na halitta za su taru a guri ɗaya su roƙi Allah, kowa ya roƙi iya ƙurewar buƙatar shi a gurin Allah, to nan take Allah zai biya ma kowa buƙatar shi, ya bashi abin da yake nema ba tare da taskar Allah ta motsa ko misƙala zarratin ba. Yace in misalin da za a baka na hankali, sai dai misalin a ce a ɗauki allura a tsoma ta cikin teku, in an ɗago percentage nawa ta ɗauko na ruwa, in aka yi comparing da wannan ruwan da ke ciki, ai ina jin ko bokiti ɗaya ne allura an tsoma an fiddo, ba ta san an yi ba ko? To ballantana kuma taskar Allah. Saboda haka kakka ji cewa an faɗi wata falala abin ya girmame ma, girman Allah za ka kalla. Duk abin da aka ce ma Allah zai yi, to sallama mashi, kai dai ka yi don Allah ɗin. Kamar yadda ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana lillinkawa. To in matsayinka ya kai wani matsayi kuma, to shikenan ka samu muƙami na tarayya da Allah. Yana cewa inna Allaha ma'as sabirin. Ka yi haƙuri a kan saɓon Allah, ka yi haƙuri da biyayya wa Allah, ka yi haƙuri a kan izaya, wanda Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa idan mutum ya haɗa wa'innan ɗabi'un guda huɗu, to lallai ne fa sai ya zama waliyi da izinin Allah. Ƙillatul da'ami, ƙillatul kalami, ƙillatul manami, hamlul aza min jami'il anam. Duka in mutum ya zama mai haƙuri akan wa'innan abubuwan, to lallai zai zama waliyin Allah. Ya zama baya da yawan magana. Duk magana da bata da amfani, to bai cika zama ya ɓata lokaci a kanta ba, sai dai ajizancin ɗan adam ko. Sannan kuma bai da yawan bacci, kullum bacci, daga ina bacci, me za a yi bacci, me ake bacci ko. Sannan kuma bai da ɗabi'a ta cin abinci da yawa, komi ci. Hausawa na ce ma mutum acici kaman gara ko. To shi baya da wannan ɗabi'a, yana cin abinci a cikin ladabi wanda Ƙur'ani ya tsara man, wa kulu washrabu wala tusrifu. Ku ci ku sha, kar ku yi ɓanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo hadisi cewa bi hasbi mri'in luqaimatin, ya isa mutum ya ci ƴan lomomi yuqimna sulbahu, wanda su tsayar da ƙashin bayansa. To fa in kana la mahalata, in ya zama ba makawa sai ka ci da yawa, to ka kasa cikinka uku: kishi ɗaya abinci, kishi ɗaya numfashi, kishi ɗaya ruwa. To in ka wuce wannan gejin, to zai iya kasancewa an ce ka yi cin haram. Saboda in mutum ya ci, ya ci, ya ci, yana da wahala ya samu ƙarfi mai yawa ko? Zai zama na kasala ta zo, sai shaiɗan ya zo ya lulluɓe shi, Shikenan, daga mutum ya gama cin abinci ya kwanta bacci, to shikenan sai zuciya ta mutu, an samu babban matsala. Amma abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, abincinka in ka ci, ya ce azibu da'amakum bi zikrillahi wassalat. Idan kun ci abinci, ku narkar da abincinku da yawan zikiri da yawan sallah. Sannan sai na huɗu, ya ce hamlul aza min jami'il anam, ka yi ƙoƙari ka riƙa haɗe cutarwar mutane ko cutarwa daga dukkan talikai. Kana ji kana gani an cuce ka, yanda bayin Allah suke yi, suka kwaikwayo daga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai iyaka iyawarka ka yafe. Kai ma kana fatan Allah ya yafe ma ko? Wata tana cewa ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku ba ku so Allah ya gafarta muku? Muna so. To kai ma in kana so Allah ya rinƙa yafe maka, to kai ma ka rinƙa yafe ma mutane. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Allah ka sa kuma mu zamo masu yafiyai. To da irin wannan matakan ne mutum yake hawa matsayi har ya zamo ya zama shi na Allah ne kawai. Komi nashi na Allah ne. Duk abin da wani ya taɓa nashi, to kayan Allah ya taɓa, saboda shi ya riga ya sallama ma Allah, ba wani abin da yake da shi na karin kanshi in ba na Allah ba. To Allah ya yafe mana baki ɗaya. Kurakuran da muka yi saboda ƙarancin ilimi da rauni, Allah ya yafe mana. Inda muka yi daidai kuma da falalan Allah, Allah ya amfanar da mu bijahi Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ya ƙara mana ilimi mai albarka, mai amfani duniya da lahira. Ya tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani duniya da lahira. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya tsare mu daga dukkan sharrori duniya da lahira. Alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da mu a ciki. Allah ya biya mu dukkan buƙatunmu na alkhairi. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
والحمد لله.